Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ake ta yada labarin cewa za a haɗa Peter Obi da madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su yi takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC a yi watsi da Alhaji Atiku Abubakar. Honorable Suyudi Nasir Ziyara ya ce ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa, kasancewar al'ummar Najeriya Atiku suke buƙata ya tsamo musu kitse daga wuta.
Bayan da za a yi ga mai ƙuri'a miliyan 7 ba 100,000, Alhaji Atiku Abubakar, ka zo ka ce wai za ku haɗa kai da mai ƙuri'a miliyan 1 da 300,000, ka ce za ku kawo Najeriya.
Madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa rashin sanin makomar gwamnatin jihar Kano da zaɓaɓɓun cikinsu ne a cikin jam'iyyar APC idan sun shiga. Manya-manyan dalilan da suke dubawa ga batun koman da ake kiransu su yi gudun kar aje a yi aikin da na sani wacce ake ce mata ƙeya ce.
Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin.
Shi kuwa dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta wata shawara yake ganin a matsayinsu na manya ya kamata ya baiwa madugun Kwankwasiya a wannan gaba. Da cewa ya kamata ya yi wa kansa ƙiyamun laili ta hanyar tattaro yinasa yinasa ya biyo gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC salin alin karatun yankan jaki.
Shawara ga mai girma Rabi'u Kwankwaso, ka biyo ɗanka Abba ku shigo cikin jam'iyyarmu ta APC, shi ne rufin asirinka. Domin me ESPP fa tana zagayawa kowace jiha a cikin jiha 36 nan.
Sai dai kuma daga nata ɓangaren jam'iyyar APC ta ce duk wannan kitimulli da ake yi bata san ma ana yi ba a wai kunu a wani gida. Dangane da shigowar gwamnatin jihar Kano zuwa cikin jam'iyyar, kasancewar har zuwa wannan lokaci ba tuntuɓe su ba.
Har yanzu officially ba a gaya mana ba, amma ba wannan yana nufin cewa kenan ba abun ba ko kuma a'a ba a tattaunawa.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne yake farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Sanin kowa ne a wannan lokaci a siyasar wannan ƙasa jam'iyyun adawa na ci gaba da tattara ƙarfinsu guri guda don tunkarar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a zaɓen 2027 mai zuwa. Domin ganin sun yi gaba da gaba da ita, har ma da fatan damfara ta da ƙasa don su nuna mata cewa shayi ruwa ne. Sai dai kuma a gefe guda wasu na ganin cewa abu ne mai wuya samun cikar burin waɗancan jam'iyyun, musamman idan aka yi la'akari da irin ƙarfin da jam'iyyar APC ke ci gaba da samu a wannan lokaci. Yayin da a hannu guda kuma jam'iyyun adawar ke ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida wanda ake ganin iya shi kaɗai ma ka iya kai wankin hular su dare. Ko da yake jam'iyyun adawar sun daɗe suna zargin rikicin shugabancin da suka daɗe suna fama da shi tsawon lokaci babu wanda ya haddasa musu shi face jam'iyyar APC. A wani salo na yaƙin sunkurin da take ganin zai bata damar lashe zaɓe ba tare da shan wata wahala ba. Sai dai kuma daga nata ɓangaren jam'iyyar APC ta daɗe tana nanata cewa ƙalan sharri kawai jam'iyyun adawar suke yi mata, kasancewar ba ta da hannu a cikin rikice-rikicen cikin gidan da yake damun su. Da yake masu iya magana na cewa abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Bari mu takaita abin iya cikin gidan jam'iyyar haɗaka ta ADC, wacce ake ganin kamar ita ce jam'iyya da ka iya yin karan batta da jam'iyya mai mulki a kakar zaɓe mai zuwa, duba da irin manya-manyan 'yan adawar da suke cikinta. Sai dai kuma a wasu na ganin cewa yawan masu buƙatar tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa waɗanda jam'iyyar ta tattara a cikinta da suka haɗar da Alhaji Atiku Abubakar da kuma Mustapha Obi wanda ya shigo jam'iyyar a baya-bayan nan, ka iya kawo wa jam'iyyar tarnaƙi, musamman idan aka je matakin zaɓen fidda wanda zai wakilci jam'iyyar a karawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Domin kuwa a makon da ya gabata an ji Alhaji Atiku Abubakar na gargaɗin masu kiraye-kirayen cewa ya kamata ya jingine batun tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC. Lamarin da a zahiri bai yi wa Alhaji Atikun daɗi ba, domin kuwa ya ma kira hakan da cin amanar 'yan Najeriya. Wataƙila wannan ba za ta rasa nasaba da yunƙurin da ake zargin wasu na yi na ganin an jingine batun Alhaji Atiku Abubakar tare da ɗauko Mr. Peter Obi da kuma takwaransa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Domin gwada su a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki a cikin jam'iyyar ADC don su fafata da jagaban a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027.
Ana kan wannan gaba ne muka karɓi bakuncin Honorable Suyudi Nasiru Ziyara a Sumaila daga cikin jam'iyyar ADC, wanda yake ganin cewa ba za ta taɓa sabuwa ba a bindiga a ruwa a ce za a jingine Atiku Abubakar a gefe guda. Har ma bai gushe ba yana mai zuwa da wasu shawarwari ga Mr. Peter Obin waɗanda yake ganin idan ya ɗauka za su fiye masa.
Maganar da ake ta wai Kwankwaso Obi, shi kansa Peter Obi ya san gaskiya. Bayan da za a yi ga mai ƙuri'a miliyan 7 ba dubu ɗari, Alhaji Atiku Abubakar, ka zo ka ce wai za ku haɗa kai da mai ƙuri'a miliyan 1 da dubu ɗari uku, ka ce za ku kawo Najeriya. To wannan magana gangance. Peter Obi, muna baka shawara, duk masu ziga ka wai ka fito takarar shugaban ƙasa, to billahi zai wayannan mutane maƙiyanka ne. Ka zo ka marawa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar shugaban ƙasar gobe, kai ka zama vice president. To shine 11 rana Bola Tinubu ya je gaba ɗaya da gwamnatinsa. Amma in kuka ce wai za ku zo ku kawo mana matsala a jam'iyyar ADC ta haɗaka, to ba wanda ya isa ya zo ya kawo mana wannan matsala. Alhaji Atiku Abubakar shi ɗan takarar shugaban ƙasa, kai kuma Peter Obi ka zo kai masa mataimaki. Saboda Najeriya a yanzu Atiku Abubakar ta sa a gaba. Kuma idan kun ce za ku zo ku kawo irin wannan matsala, idan ba ku manta ba, ku ɓangaren Peter Obi, Buhari ya zuwa shekara 8 ba ku da kujera, Bola Ahmed Tinubu ya zuwa shekara 4 ba ku da kujera. To idan kuka ce ba za ku zo ku haɗa kai da Atiku Abubakar ba ka zama vice president, to haka za ku zauna ba ku da kujera, haka za ku tafi ku ta wahala. To saboda haka muna baka shawara, duk masu ziga ka ka zo ka fito takarar shugaban ƙasa, maƙiyanka ne, ba sa ƙaunarka. Mu yan jam'iyyar ADC, mutanen Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, muna baka shawara ka zo kai wa Atiku Abubakar vice president. To shine za a ci zaɓe, kilin zaɓe, ba wanda ya isa Atiku Abubakar ya ci zaɓe wai ya kawo ma wata munamuna a Najeriya, to ba yi shi ba.
Da kalaman na Honorable Suyudi Nasiru Ziyara, a bar shirin ya leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya a nan jihar Kano, inda har zuwa yanzu lamarin sauyin shekar da gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shirin yi ke ci gaba da sauya sabon salo a dalilin masu son a tafi da kuma masu ra'ayin ganin an tsaya inda ake. Masana da sauran 'yan siyasa na ci gaba da baiwa jan kafar shigowa jam'iyyar APC da gwamnan na jihar Kano ke yi da mukarrabansa fassarori daban-daban. Inda wasu ke ganin rashin ficewarsu daga cikin jam'iyyar NNPP gaba gadi na da kwakwarar nasaba da yadda gwamnan baya son ɓata ubangidan nasa. Yayin da a gefe guda kuma wasu ke kallon abin a matsayin wani wasan iya taka ledar siyasa da madugun Kwankwasiyar ke yi, musamman ma idan aka yi la'akari da bayanan da ya yi a baya-bayan nan, na cewa ba zai taɓa shiga wata jam'iyya ba har sai idan jam'iyyar za ta ba shi takarar shugabancin ƙasar nan ko kuma na mataimaki. Ana tsaka da hakan ne kuma aka tsinkayi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani. Madugun Kwankwasiyar na bai wasu daga cikin mukarraban gwamnatin Abba, musamman waɗanda ke fuskantar matsin lamba, damar sanya hannu akan duk wata takarda da aka tilasta musu ba don komai ba sai don gujewa abin da kaje ya zo. Dangane da batun komawar gwamnatin Abba da kuma shi kansa madugun Kwankwasiya cikin jam'iyyar APC. A wani sabon jawabi da Kwankwason ya fitar a yau, ya bayyana wasu daga cikin manya-manyan dalilan da suke cakuɗe da abubuwan da yake hanga kafin yanke shawarar ficewa daga cikin jam'iyyarsa ta NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC. Saboda a cewarsa bai kamata ya yi kasassaɓar shiga cikin jam'iyyar da babu wata ƙwaƙƙwarar sanin makomarsa a cikinta ba.
Ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka tafi. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a, kai sai ka tafi. Za ka tafi, na za ka? To shi kenan, in mun shiga ma shirya. A ta shi da matsalar fa da ni ake ciki da ni ba. Da kuma zan yi APC ba. Amma na ce da ku in za ni APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta mu za mu wa talakawa nan. Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin su, domin na taɓa shiga ba ma ne ba, ku ne muka yi tafiya. Kowa ya san irin rawar da muka taka. Suka ce ba sa son mu, muka bari. To yanzu wani ya ce mu tafi. Ok, to sun canza ra'ayi, ne za su yi mana?
Gaskiya ne.
Sannan kuma magoya baya, har ma da gwamnatin jihar Kano, me matsayinta?
Gaskiya ne.
Ai sai an faɗa mu. Har yanzu ba wannan ya ce da ni mun tafi za a ba mu gwamnatin Kano, mun tafi za a ba mu 'yan majalisar mu, za a ƙyale mu mai tsari. Babu wannan ya faɗa mu wannan. Su ma na sani har yanzu ba a gama wannan zancen.
Rufe bakin madugun na Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke da wuya muka karɓi bakoncin dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta daga cikin jam'iyyar APC, wanda ya shigo cikin shirin ɗauke da wasu shawarwari da cewa a yanzu babu wata mafita da ta rage wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ta wuce salin alin ya ɗauki matakin biyo gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa cikin jam'iyyar APC domin gujewa abin da kaje ya zo.
To shawara ga mai girma Rabi'u Kwankwaso, ka biyo ɗanka Abba ku shigo cikin jam'iyyarmu ta APC, shine rufin asirinka. Domin me ESPP fa tana zagayawa kowace jiha a cikin jiha 36 nan. Wannan yaro irin biyayyar da ya maka 2015, a ce a zaɓi mutum sanata a guguwar Buhari wanda kowa aka tsaye zai ci, amma Abba ya ce yana jin kunya ya tafi Abuja ya baka ƙasa, saboda kai ka je neman shugaban ƙasa, Buhari ya kada kai. Saboda haka ka tuna kuma PDP, duk abin da sawun gaba ya taka to na bashi zai taka. Ka tuna PDP murhu ce, mu 'yan santsi da 'yan tabo da NPN muka zaɓe ka, amma a cikin shugabanninmu namu na santsi da shugabannin NPN da shugabannin tabo, waye baka watsa a ƙasa a ida ba? Musamman namu Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya fito yana neman shugaban ƙasa da shi da Obasanjo, ka ebi dalaken na Kano, kuma aka fara daga Kano a gawai kaka da Rimi, aka rasa mai sakawa Rimi ƙuri'a sai mai girma Umar Gali na Abba, Allah ji kansa, da ya saka ƙuri'an sai da ya nuna. Sai na biyu Honorable Barau Jibrin Kabo, shi ma da ya saka ƙuri'a shi sai da nuna. Duka ƙuri'ar da aka samu ta Rimi ƙwaya biyar, saboda burin ka cika kaka da shi, duk da taimakon da ya maka. Ka tuna wallahi samun biyayya irin ta Abba sai na gani.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta a sarkin yaƙin jam'iyyar APC a Kano ta Arewa kenan. Shi ma dai matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, kakakin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, shigowa yi domin jaddada kiran da suke yi a kullum na cewa ya kamata a gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gaggauta ya shigo cikin jam'iyyar ta APC, domin kuwa suna matuƙar yi masa maraba.
Ina kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa da mai girma super kwamishina, kwamishinan yaɗa labarai, kwamishinan da ya raya harkar yaɗa labarai a jihar Kano nan, kuma da Ibrahim Abdullahi Waiya. Lallai shigowar ku jam'iyyar APC alkhairi ne ga mu al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya domin samun ayyukan raya ƙasa daga federal government. Mai girma gwamna, da zarar ka shigo cikin jam'iyyar mu ta APC, 4 plus 4 ta tabbata. Kuma da yadda Allah da ikon Allah, mai girma kwamanda Alhaji Murtala Sule Garo shine zai zama mataimakin gwamna, domin su ne mutanen da suke jibantar al'amuran al'umma na ƙasa-ƙasa, da wanda yake siyasa da wanda baya siyasa, maza da mata.
To amma baka ganin cewa shigowar tasu zai farraka jam'iyyar taku, musamman a nan jihar Kano, duba da cewa har yanzu akwai rigingimun cikin gida a jam'iyyar da ba ku magance su ba, kuma ga gwamna zai shigo da tasa gayya?
Shigowar su jam'iyyar APC alkhairi ne. Na ji yaran Sanata Inuwa Giginya suna fitowa suna magana cewar wai Sanata Inuwa Giginya zai tsaya takarar gwamna. To muna baka shawara, Sanata Inuwa Giginya, wannan takarar gwamna mu ma muna buƙatar ka fito ka yi ta, domin a fito a buga primary election kai da mai girma gwamna. Kuma kujerarka Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo shine zai zama sanatan Kano ta Arewa, domin a zargin da muke yi, Sanata Inuwa Giginya, duk wata wuta da take kunnuwa a jihar Kano kai ne kake kunna ta.
Kuna da hujja akan cewa shine yake hura wuta?
Zarginsa muke yi, shi yake kukkunna wutar da suke kunnuwa a jihar Kano nan. Sanata Inuwa Giginya, sai ka bar wannan kujera ta majalisar dattawa a arewacin jihar Kano, domin tun da ka zama deputy senate president ba wani aikin raya ƙasa da ka kawo jihar Kano.
Sai dai a yayin da matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ke tsaka da yin wannan kira ga gwamnan Kano kan ya shigo cikin jam'iyyar ta APC, ita kuma jam'iyyar APC a nan Kano daga nata ɓangaren cewa take yi har yanzu ba ta da wata masaniya a hukumance na cewa gwamnan Kano da makarrabansa za su shigo cikin jam'iyyar. Wannan ta sa shirin gauta ya taɓin alli da sakataren jam'iyyar a nan Kano Honorable Ibrahim Zakar Sarina, wanda kuma ya mana ƙarin haske kamar haka.
Har yanzu officially ba a gaya mana ba, amma ba wannan yana nufin cewa kenan ba abun ba ko kuma a'a ba a tattaunawa. Ai sai ya taho ƙasa za mu sani. Abun su ne na manya su gama, mu kuma a sauko mana da shi. Ai ba wani bakon abu ba ne. Inda kun ga yadda aka yi na Rivers da sauran gwamnoni irin Plateau da shauransu, to da ba ku yi mamaki ba. Haka ake yi, sai sun kalkale su isu, sannan kuma sai kuma su turo mana abu. Ni ban ga abun magana ma a kai ba, saboda ana nan kuma za ku ga abun ya tabbata.
Wai ganin cewar kamar karuwa ake hango muku, kuma karuwa wacce ta shafi gwamna guda sukutun da gwamnati, ke sa watakila su al'umma suke taya ku murna da ɗaukin cewar shigowar shi gwamna.
Gaskiya ne, ba wai ma maganan jam'iyyar APC ba, shigowarsa ai zai maganin abubuwa da yawa, hatta maganan zaman lafiya ɗin nan.
Na tabbatar muku za ku ga ya shafe shi, hatta shi kansa aiki din, ya tsaya ya aiki din, za ku ga na yanzu sai ya fi na da. Akwai dai abubuwa na moro da yawa wanda idan ya shigo din mutanen Kano za su mora.
Amma kamar akwai wani abu da kuke tunani ne, wasu ƙa'idoji da ya dace a ce daga nan ƙasa shi gwamna ya cika wurin sanar da ku cewar yana son ya shigo, ko kuma har yanzu kun fi kallon matakin a cewar ba hurumin ku bane?
Ai duk wayannan abubuwa daga lokacin da ya declaring ya ce ya shigo jam'iyyar APC, wayannan duk abubuwa kuma za su biyo baya. Ba abin da ake yi ai ba ka'ida haka kawai kara zube. Dole dole wayannan abubuwa din zaka ga an yi su. Ku bari tukuna har maganar declaration din izo, to sai kuma ku ga abubuwan da zai zo.
To amma kuma ba kwa tsoron wannan jan kafar baya ta haihu?
Ba wani tsoro, ai da samu da ta Allah ne. Idan ya ja da baya ya koma, sai mu masa addu'a Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi. In kuma ya to, za mu yi murna mu masa addu'a.
Honorable Ibrahim Zakar Sarina, sakataren jam'iyyar APC a nan jihar Kano kenan. A yayin da jam'iyyar APC jihar Kano ke dakon shigowar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf domin kwancar giza a sake mata sabon shiri. Can kuma a jihar Jigawa, jiyo Alhaji Karamu Jahun muka yi na bayyana cewa jam'iyyar APC a jihar ta ɗauki saiti ɗoɗar na samun nasara biyo bayan irin ɗimbin ayyukan alkhairan da gwamnan jihar Malam Umar Namadi Ɗanmodi yake yi wa al'ummar jihar Jigawan.
Jam'iyyar APC mu a Jigawa tana ci gaba da ɗoruwa a kan hanya sakamakon irin biyayya da kuma kiraye-kirayen da muke ta yi, ana ji ake amfani da hakan yasa abubuwan suke ta ci gaba da samun nasarori, sakamakon duk wanda muka sa a gaba wanda suke nema su kawo mana na kasu, muna ta tutturiya da kwadede da kwadede har sai mun ga gyara ya tabbata insha Allah. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi.
Amma fa duk da hakan ana ganin kamar akwai ƙalubale a APC taku ta jihar Jigawa, ga misali na rabuwar gida-gida.
Mu a Jigawa ba mu da wani gida, gida ya kare a tunda mun murkushe gida, a gida ya kare. Da wannan ma nake aika da saƙon sanar da sunayenmu da aka nada a matsayin ƙungiyar mu ta BAT, Bola Tinubu Dan Modi Movement, a jihar Jigawa, da aka bawa Alhaji Bala Idi Kazaure ciyaman, aka ɗauko Gali Caicai mataimakin ciyaman, aka ɗauko Muhammad Yahaya sakatare daga Birnin Kudu, da Alhaji Karami Jahun a matsayin mai riƙon kujerar PRO na jiha, da sauran shugabanni da aka naɗa ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa. Mai girma gwamna, muna godiya, domin duk abin da aka ce gaskiyar ka za ta fidda kai shine ka ɗebo jajirtattun mutane masu amana, ba 'yan kasuwar tsaye ba, ka ɗebo mutane sahihai wanda ba su damu da wani abin ba ma bare har su sata.
Sai dai za a iya cewa kenan APC jihar Jigawa ta ɗauki saiti, ba sauran rabuwar kai tsakanin tsohon gwamna.
Ai ya bi, ai ya haƙura, ya zo ya ma ya ce Shi ministan ya zo ya ce da yaransa kowa ya je ya tuba ya bi mutanen nan, shi ma an bi shi a baya.
Shi waye ya bi?
Kammala kalaman na Alhaji Karamu Jahun ne ya bamu damar dawowa gida jihar Kano. Inda kuma zuwan mu ke da wuya muka tsinkayi matashi Tijjani TJ Bakin Dogo na bayyana cewa matuƙar 'ya'yan jam'iyyar ta APC suka zaɓi Alhaji Badaru Abubakar Ungwaggo a matsayin shugaban jam'iyyar, tofa la shakka za su dara, domin kuwa ba su yi zaɓen tumun dare ba.
A iya lissafinmu babu wanda ya kamata ya fito ya riƙe jam'iyyar APC, duba da irin mu'amalarsa da mutane. Gashi dattijo, ko insa baka taba ji wata rana an fito an ce mai girma Badaru Abubakar Ungwaggo yana yi da wani ba. So mu dai muna fatan mai girma Badar Ungwaggo ya fito ya daure ya karɓi wannan jam'iyya tamu ta APC, ba don koyi ba saboda shi kanshi shugaban jam'iyyar da yake kai, idan ma nasara muka samu daga lokacin da ya riƙe zuwa yanzu, duniya ta gani. Idan ma rashin ta aka samu aka san haka, duniya ta gani. Amma dai shi mai girma Badaru Abubakar Ungwaggo mutumin arziki ne, dattijo ne, bai da hayaniya, kuma yana tare da al'umma 100%. Ni dai a iya nazarina da tunanina da mu al'ummar karamar hukumar Nasarawa da ta makotan Nasarawan ita kanta Ungwaggon, idan Badar i zama shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, APC za ta zauna daidai. Kai waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar APC ba suna ganin mutuncin mutumin nan, suna girmama shi, suna daraja shi. To kaga ita jam'iyyar APC a wannan lokacin irin mutum irin Alhaji Badaru Abubakar Ungwaggo take da buƙata, domin shi ne zai iya shiga lungu da saƙo ya fito da mutane waɗanda duk aka sabawa a daidaita da su, waɗanda ake zaune lafiya a daidaita da su, jam'iyya ta yi balansin, a samu abin da ake so a faɗin jihar Kano. Mu ba mu da wani tunani, kai duk mutumin da ijima a Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba, duka state 19 da muke da shi na arewa, aka ji an ce mai girma Badaru Abubakar Ungwaggo ne yake riƙe da jam'iyyar APC a jihar Kano, wallahi mutane za su kalli al'umma sun ɗora ƙwarya a gurbinta.
Rufe bakin Tijjani TJ Bakin Dogo ke da wuya muka jo Hajiya Shukuriya Ɗan Ladi Sheka Tudun Maliki.
Ita ma na cewa babu wacce ta dace da zama woman leader a ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC da ta wuce Hajiya Fatima Fulani.
Matan ƙaramar hukumar Kumbotso mun yi farar dabara da muka fito da Hajiya Fulani a matsayin woman leader ɗin mu ta Kumbotso. Saboda Hajiya Fatima Sani Lawan, wacce aka fi sani da Fatima Fulani, ce ƴar gwagwarmaya, mai tausayin mata, mai riƙon amana. Gwagwarmayar da Hajiya Fatima Fulani take yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, wani lokacin ma in ka ganta sai ka ce ita ce woman leader. Da mace ce wacce bata da kasala, inda ake sha'anin 'yan jam'iyya da ita ake yi, da ake taron APC ummu 11 na Kumbotso, kuma Fulani ake yi. Ina kira da jagororin APC na Kumbotso, duba wannan buƙata ta matan Kumbotso. Halewa Fatima Fulani matsayin woman leader, saboda tana duka cancantar da ake da buƙata. Duk abin da ka bata na al'umma a gara ba zago, aka ya santa. Don hakan aka ba Fatima woman leader ta haɗa kan matan Kumbotso. APC za ta ci zaɓe cikin sauƙi, mun da ƙuri'ar mata ake cin zaɓe. Duk wasu rigingimu na jam'iyyar APC ɓangaren mata, insha Allahu Fatima Fulani za ta warware su, domin ƙwararriyar 'yan siyasa ce matashiya, mai jini a jika kuma mai basira.
Idan kuwa muka jingine waɗannan batutuwan da Hajiya Shukuriya ta shigo cikin shirin da su a gefe guda, muka leƙa ƙaramar hukumar Gwarzo. Bashir Shata Kabo muka jiyo na bayyana cewa a wannan gaba dole ne su yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Gwarzon bisa rawar da yake takawa wajen ganin tsaro ya tabbata ƙaramar hukumar.
A ƙara wa mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Gwarzo ƙwarin gwiwa, Alhaji Tsoho Mani Gwarzo, bisa yadda yake ta ƙoƙari akan harkar samar da tsaro wanda Allah ya jarrabe mu a wannan yanki a ƙaramar hukumar Gwarzo, babu dare babu rana, bisa yadda yake ta ƙoƙari wajen ganin cewar an tabbatar da an samu tsaro cikin yadda Allah. Wannan abin da yake yi shi ake so mai mulki ya ringa yi, ko ciyaman ne kai ko gwamna ne kai, ka tabbatar da al'ummar da suka zaɓe ka ka ne masu irin abin da mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gwarzo yake yi, da shi da mataimakansa irin su Alhaji Sani an gwagwarmaya Tiba Hawan Ganji. Kaga mutumin mu ne dan gwagwarmaya, shi ma babu dare babu rana yake ta taimakon ciyaman.
Ƙaramar hukumar Gwarzo tana da 'yan majalisar jiha, tana da na tarayya, tana kuma da sanata da yake wakilta yankin. Duk ba wata gudunmawa da suke bayarwa sai shi.
Da ɗan majalisar tarayya Baban Gandu, da ɗan majalisar jiha Inusa Kayu, da Barau Jibrin, babu wani mutumin da muka ja sai cocila ko batir ɗin cocila ko barandami ko wuka, ballantana bindiga ko abubuwan da za su kare al'ummar yankin Gwarzo da Kano ta Arewa da zimmar za su taimaki al'umma. Ko abu ɗaya ba mu ji wa'annan mutanen sun siya ba. Wannan ciyaman ɗin na ƙaramar hukumar Gwarzo Ohmani shi muka je na yin abin da ya kamata, duk da ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, dole shi za mu yaba, domin babu wani mutumin da a wannan yanki wanda yake ya zo ya yi wani makamancin abin da wannan ciyaman ya yi. Saboda haka wannan shine saƙon al'umma gaba ɗayan mu mutanen yankin Kano ta Arewa, Kaba da Gwarzo, akan wannan ciyaman na ƙaramar hukumar Gwarzo, Alhaji Mani.
Matashi Bashir Shata Kabo daga cikin jam'iyyar APC kenan. Da yake masu iya magana na cewa bikin magaji baya hana na magajiya. Bari mu karkare shirin da wani tuni da muka jiyo matashi Hayaji Alasan mai barkono na shigowa cikin shirin da su ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da cewa ya kamata gwamnan ya dube su, domin kuwa har yanzu diyyar da ya yi alkawarin baiwa mutanen unguwar Rimin Zakara bata shigo hannunsu ba.
Miƙa kokenmu ga mai girma gwamnan Kano bisa kuɗi da aka ware na biyan diya na garin Rimin Zakara, wanda mai girma gwamna ya karɓi guraren nan, za a yanka shi, za a mai da shi layout. So kuma akwai diya da za a biya ta ƙasa da kuma ta gidaje da kuma kangwaye. Kwanaki mun ji mai girma gwamna ya biya, an yi approving na kuɗi naira kusan biliyan 6 da 'yan kai wanda za a biya diyar gidaje da kangwaye a wannan gari na Rimin Zakara. Kuma cikin mutane su ce kaza, a ce gobe, mutane suna cikin yanayi, wasu marayu ne za a aurar da su, wasu kuma ma an siya musu gurin ne domin idan bikin su ya zo a siyar a yi musu kayayyakin ɗaki, wasu kuma a'a, haya ta dame su, suna so su dawo dan gurin da Allah ya yassare suka mallaka a wannan gari. To ga abin da ya kasance, har yanzu mai girma gwamna Allah bai sa an fara biyan wannan diya ba.
To amma kun ga an fara aiki a gurin ne da yasa kuke ƙorafi, ko kuwa kawai dai gajen haƙuri ne naku?
A ba maganar aiki ba ce, magana ce ta dama ana sa ran da gwamnati za ta fara biyan diya na gidaje da kangwaye, sannan kuma daga baya akwai diya da za a biya ta ƙasa. To wannan diyar da za a biya ta gidaje da kangwaye ita ce wadda muka ji mai girma gwamna an ware naira biliyan 6 da kusan miliyan 800 wanda za a biya wannan diyar. To ita muke roƙon mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da a daure a biya al'umma domin su samu nutsuwa su je su gabatar da uzure-uzure da abubuwa na buƙatu da yake gabansu.
Gautan faɗa.
Da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na matashi Hayaji Alasan mai barkono shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Suru da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.